Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasha tamu mai faɗakarwa da wa'azantarwa ta Maryam Liman TV. A yau za mu yi muku bayani ne akan yanda za ka shawo kan budurwar da kuka haɗu da ita a social media. Amma kafin sannan, kada ku manta da danna mana subscribe, like and share da comment. Sai ku danna alamar ƙararrawa, sabida ta nan ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu shiga cikin gundarin shirin. Kamar yadda kuka ji, yau za mu yi muku bayani ne akan yadda saurayi zai shawo kan budurwar da suka haɗu da ita a social media. Kamar yadda kuka sani, yanzu zamani ne da ya kasance dukkan wasu al'amuranmu suna kasancewa ne a cikin wayoyin hannu. Haka ne ma yake kasancewa tsakanin hira tsakanin samari da ‘yan mata. To da yawan samari suna chatting da ‘yan mata ne a media, za su iya chatting da su amma ba su san ta yanda za a yi su ga su kamar a ce ba su san ta yanda za a yi su shawo hankulansu gare su ta yanda za a yi su so su ba. To kuma wannan hanya ce mai sauƙi, amma fa ga wanda ya ɗauki hakan da sauƙi. Ba wai wata hanya ce mai wahala ba. Muƙaddara kana da lambarta ta WhatsApp ko kuna friend da ita a Facebook ko sauran manhajoji dai irin na social media haka. To kai ne yanzu kana ƙoƙarin tura mata saƙonni ne waɗanda za su jawo maka hankalinta da nutsuwarta a kan ta so ka. Yanzu zan kawo muku hanyoyi biyar waɗanda za ka bi wajen ganin ka shawo hankalin budurwar da kuka haɗu da ita a social media. Hanya ta farko, kamar yadda kuka sani, sallama tana da matuƙar muhimmanci. Ita ce ya kamata a fara aikawa, to amma kada ya kasance don ka aika wa budurwa sallama, ka tsaya jiran wai sai ta baka amsar wannan sallamar da ka yi mata. A'a, yawanci ‘yan mata a social media ba kowace mace ce za ka yi mata sallama ba ta amsa maka. To, bayan sallama, yana da kyau idan ka yi mata sallaman nan, sai ka tura mata, ka samu wata ‘yar tambaya ko kuma wani ɗan kalami wanda ka san tabbas zai ja hankalinta wajen ganin ta baka amsa. Wanda idan ka tura mata wannan abun, ko da ba ta da niyyar ta kula ka, to ganin wannan tambayar ko kuma wannan ɗan kalaman da ka tura mata daga bayan sallama zai iya sa ta baka amsar sallamar ko kuma ta baka amsar wannan kalaman da ka yi mata. Alfanun yin hakan shi ne, kamar yadda na faɗa muku tun farko, mace bata fiya, yawanci matan social media ba su fiye amsa sallama idan an musu sallama ba. To a wannan gaɓar, ko da a sa misali baka samu wani ɗan kalami ba ko wata ‘yar tambaya da za ka yi mata, yi ƙoƙari ka shiga cikin profile ɗinta. Idan ka shiga cikin profile ɗinta, dole ba za ka rasa samun wani abu da za ka yi mata tambaya a kansa ba, wanda in dai ta ga wannan tambayar zai sa fa dole ta amsa maka. Ko kuma buɗe status ɗinta, idan ka duba status ɗinta a ciki shi ma dole za ka samu wani abun da za ka aika mata da tambaya a kansa. To, ta haka wannan hanyar da za ka bi ita ce za ta jawo maka hankalinta wurin baka kulawa har ka bi hanyar da za ka bi ka faɗa mata abin da ke cikin ranka. Wannan ita ce hanya ta farko da za ka bi ka fara yi wa budurwa magana ta yanda za a yi ma ta fara kula ka. Yanzu za mu tafi hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita ce, hanya ta biyu da za ka bi wajen ganin ka shawo kan budurwa ita ce, bayan ka aika sallaman nan, za ka iya samun labari ko bidiyo haka wanda zai ya kasance na ban dariya ko dai nishaɗantarwa ka tura mata. Idan ka yi wannan, kar ka damu da wai sai ta nuna maka alamun wannan bidiyon da ka tura mata ko kuma labarin da ka tura mata ya ba ta dariya ko ya sa ta nishaɗi.
A'a, kar ka damu da wannan, saboda ba kowace mace ce, mata na son nishaɗi, to amma ba kowace mace ba ce a lokacin da aka tura mata wannan take nuna ai abun ya gamsar da ita ko ta ji daɗin abun. Kai kuma idan ka ga haka, kar ka yi zuciya wai ka ga kamar ai ta wulaƙanta ka ko ta yi maka ba daidai ba, ka damu da ita, ita bata wannan ba, ba haka za ka yi ba. Yi ƙoƙari ka gani duk lokacin da ka yi ƙoƙari ka ganta a online, yi ƙoƙari ka dinga samo irin waɗannan bidiyon ɗin ko kuma labaruka kana tura mata. Duk time ɗin da ka ganta online ko kuma duk bayan kwana ɗaya ka dinga ƙoƙari kana samo wannan abun kana tura mata. Alfanun yin hakan shine, ita mace ba ta raina duk ƙanƙantar abin da zai sa ta nishaɗi, ba ta raina shi. Sannan kuma a koda yaushe ita mace tana tuna abin da yake sa ta nishaɗi da kuma wanda yake sa ta nishaɗin. To, ka ga idan ya zamana ko da yaushe kana tura mata wannan, akwai lokacin da idan ka gaji kai kanka za ka tsaya da yin wannan. To idan ka tsaya da tura mata wannan, duk a lokacin da mace ta tuno wannan abun, ta tuno take son jin ko take son jin nishaɗi, kuma ta tuno, a'a, ai akwai, za ta tuna, yes, akwai fa wanda yake tura min labaruka ko videos da suke irin sa ni nishaɗi haka. Kuma na ga kwana biyu bai tura min wannan ba, a'a, anya kuwa yana nan? To a wannan lokacin za ta yi tunani, ƙwaƙwalwarta za ta ba ta, a'a, idan a WhatsApp ne za ta ba ta, je ki ki duba cikin lambobin nan ki ga wace lamba ce ake turo miki wannan saƙon a cikinta. Idan kuma ta Facebook ne za ta duba ta ga ai ya sunan, kai already ma na san ta riƙe ma sunan da za ta sunanka, saboda ai yau da gobe ba wasa ba, kuma duk abin da yake sa mace nishaɗi, ita mace tana kula da duk abin da yake sa ta nishaɗi. Sai dai kawai ta nuna kamar, tunda mu mata haka Allah ya yi mu, za ta nuna kamar bata damu da abun ba, amma kuma a cikin zuciyarta ta damu da abun. To da zarar ta ji nishaɗi kuma baka turo mata wannan abun ba, za ta buƙaci, za ta je ta nemo ka ta yi maka magana kuma ta buƙaci ka tura mata wannan abun. Kai kuma a wannan lokacin ne kake da dama da za ka dinga yi mata kalamai da za su sa hankalinta ya karkata a gare ka har ka cimma abin da kake so a gare ta. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku da za ka bi domin ganin ka shawo kan hankalin budurwa ya karkata izuwa gare ka ita ce, akwai yawanci wasu mazan za ka ga a social media a ƙoƙarinsu na jawo hankalin budurwa gare su, sai ya zamana wani ma ba sallama ba komai, kawai kalamin da zai shiga tsakaninki da shi shine maganar banza, ko ya tura miki videos na banza. A ƙoƙarinsu su gani suke yi wannan abun da suka yi miki, da suka tura miki, ko wannan kalamin da suka yi miki shi zai jawo hankalin mace zuwa gare su. To kuma abin da ba su sani ba shine, ita mace ko 'yar iska ce, in dai ba ita take da ra'ayi ta yi maka wannan maganar ba, to ita mace ba ko da yaushe take buƙatar irin waɗannan maganganun ba. Maimakon ka samu haɗin kai daga gare ta, sai ka ga an samu akasi, wannan macen ita ba wannan harkar ne a gabanta ba, ko kuma ko da wannan harkar ne a gare ta, za ta ga a'a, ya za a yi lokaci ɗaya ban san ka ba, ban san wane ne kai ba, kawai ka zo ka kawo min maganar banza. To wannan abun zai sa wata macen ma za ta iya gaggaya maka magana, wata kuma ma ta yi blocking ɗinka a lokacin. Shi ne. To amma idan ya zamana ya kasance ka iya kalami, ko da baka je mata da sallama ba, akwai kalamai na irin na jan hankali da ya kamata ka tura wa mace, wanda idan ta ga wannan kalaman dole zai sa ko ba ta yi niyyar yi maka magana ba, zai sa ta ɗan yi maka ɗan reply haka, ko da ba akan wannan abun da ka tura mata ba ne. To amma ba yawanci wasu mazan ba sa ganewa, kuma ba wai iya samarinmu ba, har manyan mutane ana samun irin hakan a gare su. Ba zai yiwu a ce wai kawai don kawai tunaninsu shine duk wata mace wadda take media to fa 'yar iska ce. Maza da yawa suna da wannan tunanin. To kuma abin da ba su gane ba, kwata-kwata ba haka ba ne. Duk mace a komai ana samun nagari kuma ana samun ɓata gari. To ba kowace mace ce wai don tana media ba take 'yar iska. Wannan shi ita ce hanya ta uku. Abin da nake so ku gane a bayani na na hanya ta uku shine, ba Tura wa mace abin da bai dace ba, walau videos ko magana ta banza, ba ita ce za ta sa ya jawo, ba shi ne zai sa ka jawo hankalinta zuwa gare ka ba. Idan ma da irin wannan ra'ayin ka je mata, ba wai son ta kake ba, kawai wata manufa ce a ranka, irin haka bari kake yi sai tafiyar ku ta fara nisa a tsakani sannan ka shigo mata da irin wannan. Amma in dai lokaci ɗaya za ka je wa mace, a lokaci ɗaya ka nuna wa mace kai fa ga abin da kake buƙata a tare da ita, to fa ko 'yar iska ce ba za ka taɓa samun haɗin kanta ba. Wannan shi ne. Hanya ta huɗu. Hanya ta huɗu ita ce yawan tambaya. Tambaya. Akwai mazan da idan ma suka fara maganarsu ta farko da za su fara miki ita ce tambaya. To ita kuma mace a duniya ba kowace mace ce take yawan son tambayoyi ba. Akwai namijin da idan ya tashi kun gaisa, wani yes, wani za ku gaisa da shi, za ku yi wa juna fatan alkhairi, to amma sai ya dinga cillo miki tambayoyi. Wannan kafin ma wani kafin ki bashi amsar wannan ya cillo miki. To tambaya ba ita ce take sa wai mace ta gane kana son ta ba. Hasali ma idan tambaya ta yi yawa tsakaninka da mace ka dinga tambayar ta, ba za ta kawo soyayya a ranta ba. Kawai a ranta za ta yi wani tunani ne, anya kuwa wannan so na yake yi? Anya kuwa in ma so na yake ba wai yana so na ba ne. Kawai ba wai yana so na ba ne har zuciyarsa, kawai dai yana so na ne da wata manufa. Sabida ya za a yi ka zo kai ta tambayoyi a kaina, kai ta min tambayoyi. To tambaya tana illata soyayya sosai da sosai. Sannan kuma tambaya ba a ce kar a yi tambaya ba. Yes, za ka yi wa mace tambaya. To amma ba kowace tambaya ce ya kamata a ce tana shiga tsakaninka da ita ba. Akwai mazan da yawa a social media suna tashi suna fara mu'amala da mace sai ka ji an ce tura min hotonki. Kalmar tura min hotonki tana ɗaya daga cikin kalmar da ta fi baƙanta wa matan social media rai. Sabida me amfanin ban san ka ba, kwata-kwata yaushe na fara mu'amala da kai zan tura maka hotona? To da yawan maza su gani suke wannan ba wani abu ba ne, ai ba zan mu'amalanta da ke ba sai na gan ki, sai na ga ke wace ce, na ga kamanninki ya kike. To ita mace abin da kuma maza suka kasa ganewa shine mace in dai tana son ka ba sai ka ce tura min hotonki ba. Ita da kanta za ka ga ta tura maka ba sai ka tambaya ba. Sannan akwai wata tambaya da yawanci maza suke yi wa 'yan mata, ka ji ana wai me zan samu? Me zan samu? Kalmar me zan samu kwata-kwata ma babu ita a cikin wannan ladaban soyayya. Sabida me zan samu? Ah, me za ka samu na game da ni? Ai gaba ɗaya ba tarbiyya, babu tarbiyya a tarbiyya a cikin ladaban soyayya, babu kalmar me zan samu tsakanin mace da namiji. Sabida idan kai ba ka faɗi kana ka faɗa don wani manufa ba ne, da yawan mutane za su ɗau kalmar ne a wata manufa ta daban. Gani za su yi ai me zan samu? To me yake nufi kenan? Me zan samu? Kwata-kwata kalmar ba ta yi ba. Don Allah maza a daina amfani da irin wannan kalmar a tsakaninka da kai da budurwa. Sabida ko ba ma ba wai a tsakanin saurayi da budurwa ba, kwata-kwata kalmar ma ba ta tsakanin mace da namiji ba ta ma da wata, me zan ce? Ba ta da gurbi a cikin wannan, ba tarbiyya ba ne yin haka. Sannan akwai mazan da idan suka fara miki tambaya, ina ne gidanku? Wane gari kike? Tambayoyi dai kwata-kwata haka waɗanda dai babu amfanin a ce suna kasancewa.
Za ka iya ɗauka ma bincike ake yi a kanka.
Yauwa, za ka iya ɗauka ma kamar bincike ake yi a kanta. A'a, ko wani ne yake bi na da wani abu dai. Haka dai za ki ta tunani, mace ba za ta taɓa kawowa cewa wai irin soyayya ce ta sa kake mata wannan tambayoyin ba. To wannan ma hanyoyin, wannan shine ƙarshen kashi na, wannan shine ƙarshen hanya ta huɗu da za ka bi wajen ganin ka shawo hankalin budurwa. To amma wannan ma alfanun yin hakan shine, abin da ya sa na yi wannan bayanin shine yawanci tambayoyin da samari suke wa 'yan mata suna tunanin wai wannan tambayar ita ce kulawa, to ba ita ce kulawa ba.
Maimakon tambayoyin su ƙara wa mace ƙaunarka, to akasin hakan za a samu. Don haka maza mu kiyaye. Hanya ta biyar da za ka shawo hankalin budurwa shine, akwai mazan da ya kasance da yawa, yes, ana son haka, ya zamana a ce idan kana a ƙoƙarinka na shawo hankalin budurwa ta so ka, ya zamana kana matuƙar ba ta kulawa. Kulawa aba ce mai mahimmanci a cikin soyayya. Ya zamana kana ba ta kulawa, ya zamana a ce idan waya ce, ya zamana a lalace a baka kira ta ba a rana, ka kira ta kamar sau uku zuwa huɗu shine. Idan a online ne, ya zamana ko da yaushe ta hau, in dai ka hau, ka yi ƙoƙarin tura mata message wanda zai tabbatar mata da cewa yes fa wane fa yana so na kuma yana kulawa da ni. Yes, da yawa maza suna ƙoƙari wajen ganin sun yi haka. To amma matsalar da ake samu guda ɗaya ce, daga zarar saurayi ya ga yana neman soyayyarki, zai ta baki wannan kulawar, zai ta baki wannan kulawar, ya damu da damuwarki, safe a kira ki, wani zubin ma baki tashi da bacci ba a kira ki ko a tura miki message, kin tashi lafiya, ya kike, rana na yi, kin ci abinci, yamma waye, haka dai irin dai something haka, ga su nan dai da yawa tambayoyi za a yi ta baki na kulawa. To amma da zarar saurayi ya ga wai mace ta fara son sa, hankalinta ya karkata gare shi, sai kuma duk wannan kulawar da yake miki sai ta janye, sai ya rage. Idan yana kiran ki sau 5 a rana, to zai dawo kiran ki sau 2. Idan ko sau 3 yake kiran ki a rana, to ba ma lallai a ce a ranar tsawon tsayin ranar ya kira ki ba. Wani ma sai ya yini bai kira ki ba sai dare, daren ma kuma idan ya kira ki ku ɗan gaggaisa ne, ya kike, ya wannan, ya gida, shikenan ya wannan ɗinki. Wani kuma a online za ta yi masa magana, yana ma online ɗin amma ba zai mata reply ba, sai ya yini bai miki reply ba. Kuma idan ya tashi wannan, yes, an san da uzuri, amma a ɓangaren soyayya babu uzurin batun wai ka ce wai ina da uzuri, gagarumin uzurin da ya hana ni ba masoyiyata kulawa. In dai kana son ta, ba wannan uzurin. In dai da soyayya, ko yaya ne, a cikin mintocin da kake da su, za ka iya ware ko da minti 5 ka wanda zai waɗanda za su zamana kawai ita za ka ba, za ka kawai kula da ita ne, ta neman ta, ko ka kira ta a waya ko kuma online ka shiga ka yi mata magana, ya zamana wannan mintocinta ne. To amma yawanci maza ba sa yin haka. Kawai idan suna da wannan, kawai sun ga ai na mallake ki, ai na sa, ai yanzu ni take so. Kawai tunaninsu kenan, tunda tana so na ba sai na wani damu da ita ba. To rashin da nuna kulawarka ga mace ba ƙaramin illa yake yi wa soyayyarka ba. Yana karya ƙashin bayan soyayya sosai da sosai, sabida a wannan lokacin da zarar ta samu wanda ya fi ka kulawa da ita, to ita kuma hankalinta, wannan soyayyar da take maka duk za ta karkata ne ga wanda yake ba ta kulawa fiye da kai. Sannan kuma idan an samu ma yin hakan, yawanci ban kira ki ba, ban miki magana online ba, ga ni a online. Idan namiji ya tashi yi wa mace magana, ba fa zai baki uzuri akan cewa wai ki yi haƙuri ko irin ya bata haƙuri ba, ko kuma ya kawo miki uzuri babba wanda ya sa aka samu wannan akasin ba, bai miki magana ba ko bai kira ki ba. Maimakon ya kawo miki uzuri mai nauyi wanda zuciyarki za ta sanyi, ki ji daɗi, ki san ai wane fa yana so na, kawai uzure-uzurai ne suka yi mai yawa ya sa bai bani kulawa ba. A'a, babu wannan ban haƙurin ko kuma babu wannan bada uzurin. Kawai wani ma a gadarance zai nuna ai ya isa ne, kawai zai nuna ya isa ne. To ita kuma mace a duniya, mace ta tsani gadara. Gadara, maza biyu ne a duniya suke wa mace gadara, shine mahaifinta, mijinta. Idan ka cire wa'innan, mace ba ta ɗaukan gadara ga kowane ɗa namiji, shine balantana saurayi. Kuma a tsare-tsare ma irin na soyayya, a cikin hukunce-hukuncen soyayya, kwata-kwata babu ma nuna gadara tsakanin saurayi da budurwa. Kai da kake nema, nema fa kake, baka aura ba tukunna. Ai tunda nema kake, dole ya zamana wannan sai dai ka dinga lallaɓawa ko menene. Maza nawa ne da yawa zaka gani mace ce za ta yi musu laifi, Amma su za su ba ta haƙuri. Dalili, nema suke yi. Ai abin da ka samu shine za ka nuna gadara a kansa, ba wai abin da baka samu ba. Kuma ita zuciya ba ta mace ba, zuciyar kowa ma tana ƙoƙari ne, tana karkata ne ga wanda ya kasance yana kyautata mata. Shine. Don haka, don Allah samari mu kula. Kulawa na da matuƙar muhimmanci ga rayuwar soyayya. Sannan ba ta lokacinka da dukkan wani uzuri, ba wai batun idan uzuri ya same ka, ka faɗa mata ina da uzuri, ka ba ta haƙuri. Wannan abun zai ƙara maka ƙaunarta, zai ƙara mata ƙaunarka a cikin ranta. Za ta ji to ai wane ba ma ni a duniya, ba ma ni da kamar wane, sabida ya san darajata, yana kulawa da ni, yana so na. To wannan shine. Waɗannan su ne hanyoyi biyar da za ka bi wajen ganin ka shawo hankalin budurwar da kuka haɗu da ita a social media, ba ma social media ba kawai ba. Duk budurwar da kuka haɗu da ita, walau a social media, walau a ina ne ma dai kuka haɗu, waɗannan suna daga cikin manya-manyan hanyoyin da za ka bi wajen ganin ka shawo kanta ga soyayyarka. Allah ya sa mu dace. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, da fatan za mu amfana da abin da muka ji, kuma za mu bi dukkan hanyoyin da muka ji wajen ganin mun samu burin abin da zuciyarmu take so. Kada ku manta da danna mana subscribe, like and share da comment da alamar ƙararrawa, sabida ta nan ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalam. Ma'assalam. Mun gode. Na gode, mu haɗu a shiri na gaba.